Duk wanda ya sha ruwa ko ya ci abinci a watan Ramadan ba da gangan ba, a bisa mantuwa, to babu laifi, azuminsa yana nan. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man nasiya, duk wanda ya mance, fa akala aw shariba, sai ya ci abinci ko ya sha abin sha, falyutimma sawmahu, to sai ya cike azuminsa. Fa inna ma at'amahu Allah, domin Allah ne ya ciyar da shi kyauta, wa saqahu, kuma ya shayar da shi kyauta. Don haka ƴan uwa musulmai, a watan Ramadan idan mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha a bisa mantuwa ba da gangan ba, to babu laifi, zai iya ci gaba da azuminsa. Saboda idan mutum ya ci abu, in ma ya zamto abu biyu, ko dai bai san hukuncin abun ba, ko kuma ya yi ne ba a bisa ganganci ba. Ko kuma mutum a ce misali ya ci abu ne saboda bai san lokaci ba, bai san cewa lokaci ya yi ba. Misali an kira sallah a waya, sai ya mai a masallaci ne sai ya ci abinci, to azumin sa na nan. Ko kuma ya waye gari a lokacin da zai yi sahur, shi tunaninsa gari bai waye ba, sai ya ci abinci, sai daga baya ya bayyana masa cewa a sai fa lokaci ya kure, to ya cike azumin sa, babu laifi. Da fatan mun gane wannan. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi.